Raddi. Ya ce kuma da wannan ne ya karɓi littafin. Ya ce amma Allah ya ƙi sai littafin ya zama shine sababin shiryarsa. Yanzu ya shirya, ya bar Shi'a. Yawa, wannan gamman da yake fama da shi, yanzu ya daina fama da wannan gamman. Eh, ka gani, kaga wani saukaci saboda iya shege fa, rawani ne za a yi nan tsakiya ba kuma ba, ko an samu wani abu ko annan a tsakiya, wallahi ba komai, ba hula ba komai, haka kawai ake yi. To wannan littafin yana da kyau gaskiya, ɗalibai su nemi wannan littafin. Sana akwai mas'alatu taqrib baina ahli sunnati wa shi'a na shi wannan doktor ɗin. Matsala, kun san an yi wani abu a da ana ce masa taqrib. Mu anan bai shigo ba, bai ƙarfi ba, amma a ƙasashen Laraba an samu wai a samu kusanci na fahimtar juna tsakanin sunna da shi'a, har sai da wasu suka fara tunanin cewa wai saɓanin da ke tsakanin 'yan shi'a da ahalus sunna kamar saɓanin da ke tsakanin mazhabar Abu Hanifa ne da Imam Malik da Shafi da Ahmad bin Hanbal. Har sai da suka fara tunanin ya kamata shi'a ta zamanto ita ce mazhaba ta biyar a duniya saboda taƙarib. Don faɗa maka, sai da wasu malamai suka zo suka shiga abin, suka kusanci abin, sai suka gane cewa taƙarib ɗin da ake magana, ɗibar ahlus sunna a mayar da su 'yan shi'a, shine taƙarib ɗin. Daga cikin waɗanda suka samu kansu cikin wannan halin har da irin su a Dr. Yusuf al-Qaradawi, da aka tafi aka tafi suka ga ɓannar da ke ciki, suka dawo baya, kuma a babin amana ta ilimi suka yi wa duniya bayanin cewa ga ɓannar da suka yi. Saboda haka ba yadda za a yi taƙarib yayyu tsakanin ɗan shi'a dawa da ahlus sunna. Yasa na faɗa ma, ko taro aka kira ni na 'yan shi'a aka ganna a wurin, to abu biyu yawa: ko dai taro ne wanda ya haɗa kowa da kowa, ƙasa ya shafa, bai shafa addini ba, to wannan kuma ko da kafiri ma sai a haɗu, ko kuwa ko kuma muƙabala za a yi. Yawa, in ba muƙabala za a yi ba a guri, wai a kira 'yan shi aka ganna a gurin, a wala ba abin da zai kai na gurin, ba abin da zai kai na a gurin. Nisa nake faɗa mu wani ranan nan, na ce mai ni na gode ma Allah tun da na fara harkar karantarwa wajen shekara 30, wanda na taɓa faɗar wata magana wasu na ganin kukan wasa, na ce akwai malaman da kuke gani da yawa girman mu suka yi suka fi mu shekaru, amma ba su riga mu shiga fage na da'awa ba. To wani yanzu bai san ka ba sai da social media, sai ya ɗauka kai ma a harkar da'awa ɗan bana bakwai ne. A ina, inda harkar da'awa ne, ni ba ɗan bana bakwai ba ne gaskiya. Yauwa, so an zo aka yi irin waɗannan abubuwan da haka na ce to wata rana ba mamaki watakila a karatun nan kafin a je ƙarshe zan koro muku hadisa guda biyu da suka faru, sau da ɗalibai su gane cewa ba kowane mataki ake yin rigima ba, sai an yi haƙuri. Duk rigimar da babu maslaha ga addini, ko kai aka yi wa ba daidai ba, ka kauce mata ya fi zama alkhairi. In ka yi haƙuri to zai zama tarihi, zai wuce. An lura? Yawwa. Saboda haka sanda muka zo muka yi ta rigima da su a nan, na faɗa ma wani ce ni tun da na fara karantarwa a hauka nake, ai na san abin da nake. Mu ba ma rigima da gwamnati. Ni ko wajen 'yan sanda ka ganni, sai dai in na je saboda wani. Yawwa, kuma wallahi wani lokaci in na je ma ko wajen 'yan sanda ne, kaga dai su in an je sai dai a ba su ku, to ni in na je suna bani. Yawwa, wallahi akwai wasu DPO, ba zan faɗi su ba yanzu, amma wallahi in na je gurin su ni suna bani kuɗi na 'yan sanda. Yawwa, saboda haka ni ko EFCC kaji an ce na ji, wallahi sai na karɓo kafin fito. Yawwa, saboda haka ni ba ruwa na tsakanina da kowane jami'in tsaro, sai dai mu haɗu salamun ƙaunar min rabbin rahim. Yawwa, ba ni da kowane ɗanin tarihi wai ina da rikici da gwamnati, an taɓa gayyata ta in zo akan wani hawa, ni ba ni da wannan tarihi. Kuma in Allah ya yarda, yawa, ba za a ji wannan ba. Ko kuwa in ka gan mu to zaluntar ma akai, kamar yadda aka zo aka yi a nan tudun wadannan masallaci, Malam Musa wanda ake ce masa Izala zafi-zafi, Suna daga cikin wannan suka zo suka yi izala da wannan nan na kan randa ba waɗannan suka zo suka dinga kafarta mutane ba akan ka'ida ba. Shi'a ta zo sai zamanto yana daga cikin wanda ta ɗibe su. Tun ana zargi, ana zargi, ana tuhuma, ya ɓoye aƙidar, ya ƙi fito da ita, ba ta fito ba sai ran da ya mutu. Ashe ya bar wasiya cewa in ya mutu Zakzaki ya zo ya mai sallah. An zo an tare za a mai sallah, kawai sai ga Zakzaki ya shigo Tudun Wada. Ka gani? Wallahi ya zo zai mai sallah. To daga nan ne sai gidan da yake karatu da masallacin da yake karatu aka gane cewa to ashe yana da aƙidar Shi'a. Shikenan sai masu gida suka zo suka ce to tunda sun gane mutumin nan aƙidar su yanzu da tashi ta sha bamban kuma ya rasu, to ba su buƙatar 'yan Shi'a a gurin nan. Ba shi kenan ba? Eh, yana cikin aikin hukuma, in wani ya ƙwaci kayan wani aka zo gurin ta, ki ƙwaci kayan da ba na wani ba, ki ba mai kaya kayan shi, sai a zauna lafiya. Eh, malam, muka tashi aka je Beru, tana ma'aikatan addini, wai sai aka yi hukunci, aka ce wai ahli sunna su ci gaba da sallah a gurin, in Shi'a su ci gaba da karatu a gurin. Dan Allah, an yi adalcin da za a zauna lafiya? Kuma ba duk da muna son zaman lafiya kuma ka haƙura da hakan. To wai wannan sai ya ba in Shi'a dama. Sai na zo ina yin tafsiri da daddare, sai kawai na ji labarin wai in Shi'a na zuwa gurin da makamai. A na ce a ni kan duk wanda kuka kama shi da makami, a wala ba karatu ya zo yi ba. Bayan muna kallon abin da aka yi Malam Musa Sahabi a Zaria. In sauraron karatu ka zo yi, ka zo mana, waye da hana ka? Amma yanzu an zo za a yi sallah, yanzu muka ga wani a sahun baya an zo ya duka wuka ta faɗo. Ai ƙarya ne, ba karatu ya zo saurara ba, wallahi akwai abin da ya kawo shi. Ka gani? Haka suka yi Malam Musa Sahabi a Zaria. Sai na ce ni kan ba zan ɗauki wannan ba. Duk wanda muka kama shi a gurin karatunmu da wuka. To lokacin mun je wajen daraktan SS na lokacin a wannan jihar, na faɗa mai, na ce mai ku kun sani ai kuna bibiyar karatun kuwa, in muna da wani abu na shirin rashin zaman lafiya ga ƙasa ko ta da ƙura ko rashin taimaka ma gwamnati akan manufofinta masu kyau don ƙasa ta zauna lafiya, kun sani. Na ce wannan rigimar duk abin da ya kawo ta rashin adalci ne shi ya kawo ta. Don me masu wasu za su zo su zauna a gurin da ba gurinsu ba, sannan gwamnati ta kasa yin adalci ta karɓi kaya hannun wanda ba nashi ba ne ta ba mai kaya kayan shi, kuma ku ce a zauna lafiya? Ai ba zai taɓa yiwa ba. To in ka gan mu, to aƙida aka taɓa yawa. Amma mu dai a ba ruwanmu tsakanin mu da duk wanda yake mulki, to sai dai mu maka addu'a da nasiha da fatan alheri. Yadda ka zo ka same mu muna karanta wannan, haka za ka tafi ka bar mu. Kai kujerarka tana da lokaci, ta mu ba ta da lokaci. Yawa, kai kana da albashi da fansho da garatuti, mu kuma ba mu da shi. Ko kuwa sai daga wajen wa? Kai ƙarƙashin wani kake aiki, mu kuma ba ƙarƙashin kowa muke ba, Allah muke wa aiki. Shikenan kawai. Yawa, shi yasa Bahaushe ce talaka mai ganin iyakar sarki. Yawa, da aka dawo da demokuraɗiyya yanzu, ba mulkin soja ba, ko demokuraɗiyya yanzu, gwamnoni nawa suka hau nan jihar suka tafi suka ba mu? Eh, to shi ma wanda ya zo ɗin yanzu Allah ya mana tsaware zai tafi kuma zai ba mu mana karantawa, ko ba haka ba ne? To ka gani, to wannan yana ciki. To sannan sai Haqiqatu Shi'a li Abdullahi al-Musli, wannan taba'atu al-Qahira. Sannan Al-Bayyinatu fi Radd ala Abatil al-Muraji'at na Mahmud Az-Zugbi. Sannan akwai Kashful Jani, Muhammad Tijani Samawi, wanda ya sa Usmanu Tamimi, yana nufin Usmanu Khamis. Littattafai guda huɗu ya haɗe na Tijjani Samawi ya mai raddi a littafi ɗaya. Akwai Summa Tadaitu, akwai Shi Ahun Ahlus Sunna, akwai Fasalu Ahlaz Dhikr In Kuntum La Ta'lamun, sannan akwai littafin La'akunan Ma As-Sadiqina. To wayannan littattafan nashi guda huɗu da ya rubuta su ne ya haɗe su a littafi ɗaya mai raddi cewa Kashful Jani an Muhammad Tijani Samawi. To yana da matuƙar muhimmanci saboda Usmanul Khamis yana daga cikin malamai shekara 30 da ya wuce a baya, a lokacin da ba kowa ya san subohin Shi'a ba, yana matashin shi. Yanzu ka duba za ka ga Duk furfura ta riga ta baibaye shi. A Qanatul Mustaqilla da aka ɗauka a Ingila ana ta yin wannan debate ɗin, yana daga cikin abin da ya fito da shi a daidai lokacin da a duniya ba kowa ya san shubuhun Shi'a ba. Kuma kamar yadda na faɗa ma wani ɗan Shi'a, na faɗa kuma yana ƙara faɗa musu, kun san sanda Shi'a ta zo nan ƙasar da suka fara fita suna yi wa karatu, ba kowa ya san shubuhun Shi'a ba. Saboda haka galibi za ka kutaiba ne aka karanta ƙanana, sannan littattafan ma ba nasu ba ne. Wani ne kawai zai ga an musa raddi a wani littafi sai ya ɗauka. Shi yasa da suka shigo sai suka dinga ba mutane matsala. Shi yasa wani sai ce, ai aje a saurari muƙabalan malam wane da wane. In ce, eh, malam wane da malam wane malaman mu ne, ko shakka ba na maka, kuma suna da falala a kanmu. Na ce amma wallahi malaman ku, duk wanda ya buɗe ƙofar tattaunawa da mu, wallahi sai ya sha wahalar da bai sha a hannunsu ba. Kuma ai suna gani ai. Yawa, in muka damƙi mutum da shi da littattafansa, sai ya gane cewa da gaske, kamar yadda na faɗa musu, mun san gidanmu, mun san gidansu. Yawwa, ka gani? To wannan kenan. Sannan da littafin Abu Hurairah wa Aqlamul Haqidina na Abdurrahman Zar'i, sannan akwai Rijalu Shi'a fil Mizan na Abdurrahman Zar'i. To wannan kaɗan daga ciki malam ya ba da shawara cewa a nema a karanta. To ko wancan na farkon da Mas'alatu Taqrib da Haqiqatu Shi'a, wa'annan guda uku, wa'annan kawai inda ya faɗa guda bakwai, ɗalibi ya samu ya karanta, to lalle kan zai san wasu abubuwa da suka shafi Shi'a. Malam ya ce wala alla hadhihi alkutub, ba mamaki wa'annan littattafan, takunu sababan bi idnillahi, takan iya zama sababi da izinin Allah, ila hidayati Shi'a, zuwa ga shirye Shi'a, ila tariqil haqqi, zuwa ga hanyar gaskiya, tariqu kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, hanyar littafin Allah da sunnar manzon Allah. Yace Allahumma inni qad ballagtu, Allahumma fashhad. Allah na isar, Allah ka shaida. To kun ga nan maraji wa ahli sunna, maraji na ahli sunna da malam yi amfani da su ciki, akwai littafin Ashifa na Alqadi Iyad, ɗaya kenan ko. Akwai Ibn Qudama, Lum'atul I'tiqad, Ad-Darus Salafiyya. Sannan akwai Al-Farq Bain al-Firaq, Al-Baghdadi, Dar al-Awqaf al-Jadida, Beirut. Sannan akwai Al-Fasl Bain al-Milal wan Nihal, shine littafi na huɗu. Sannan akwai Al-Mu'tamadu fi Usuluddin na Alqadi Abu Ya'la. Na shida akwai Mafatihul Ghaib, tafsiri kenan, Al-Fakhr Razi. Na bakwai akwai As-Sarimul Maslul, Ibn Taymiyyah. Na takwas akwai Al-Itiqani fi Ulumul Qur'an na Imam Suyuti. Na tara akwai Safahatun fi Ulumul Qira'at na Abi Tahir Abdul Qayyum Sindi, Al-Maktabatul Islamiyya, Maktabatul Mukarram, Makkatul Mukarrama. Na 10 akwai Mabahithun fil Qur'an na Dr. Manna'ul Qattan, Mu'assasatur Risala. Na 11 akwai Ashi'a wa Sunna na Ihsanul Ilahi Zahir. Na 12 akwai Usul Mazhabi Shi'a na shi wannan Dr. Nasir Al-Qifari. Sannan akwai Mas'alatu Taqribi Bayna Sunnati wa Shi'a nashi. Sannan akwai Ma Yajibu an Ya'rifahu al-Muslimu an Aqaida al-Imamiyya, Ahmad Al-Hamdan. Sannan akwai Bazl al-Majhud fi Isbat Tashabuh ar-Rafida bil Yahud na Abdullahi Al-Jumaili. Sannan na 16 akwai Ashi'a wa Tahrif al-Qur'an na Muhammad Malullahi. To wayannan su ne maraji ɗin da ya duba a cikin littattafan Ahlus Sunna kenan. To yanzu kun ga maraji, ba sai mun karanta wayannan ba na Shi'a da ya kawo. In ka tafi ƙarshe zai baka cewa ya koma maraji'u na Shi'a, ya yi amfani da littafi ya kai 63. Ga maraji'u na Ahlus Sunna guda 16, ga na Shi'a guda 66. In ka haɗa nawa zai baka? Littafi nawa? Kun ga kafin ya rubuta wannan littafin da bai kai shafi 200 ba, sai da ya amfani ya leƙa littafi kusan littafi 200, da kusan littafi 100 tsakanin littattafan sunna da littattafan wa Shi'a. To sati mai zuwa kada mu manta, ya kamata mu gama littafin yau, amma sati mai zuwa za mu yi talhisin abin da littafin ya ƙunsa. Gashi nan za ku ga a ƙarshe shine al-mawdu, muqaddimatul kitab, al-fasl al-awwal ahli sunnati wal Qur'an, al-fasl al-thani ash-shi'a wal Qur'an. To yin wannan talhisin yana da amfani tare da tsayawa a bayani. Wannan shine.
Abin da zan rufe bayani na da shi, matsala ce daga cikin matsalolin da kowa ya sani cewa ta damu al'umma.